Yawwa, bismillah Hajiya, shigo. Hajiya, wannan da ke gani ba shine ɗanki ba. Wannan sunansa Sultan Hamza. Yana amfani da sunan ɗanki ne yana cutar da hukumar 'yan sanda. Ba ɗanki ba ne.
Sanda. Naga kamar ba mu dace ba, kin min hakan baki kyauta ba. Kin ce amana ta ban yafe ba, baya na fada miki, na fada miki. Kin ga ko sun so su raba ni da ke ba za su iya ba. Majinuni na zama kan ƙaunar ki ba zan juya ba. Me kike nema in baki komai ba za ki rasa ba. Kin koya mini soyayya a baya ban saba ba. Tausaya wa rai dan Allah, tausaya mini na daina ƙwallon. Kyalle zuciyarki kamar tagulla, da ma ki so ni kawai domin Allah. Ha, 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 ha. Tausaya min a gaza. Sanda, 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 sanda.
Dai to in haka ake kawa ta ina za a biya shagon? Karɓa fa ake a biya haya a siyo kaya duka. Kawai kowane lokaci ba kai ba kawo kuɗi daidai ba.
Ya ta ce ba ta da lafiya kuma ta yau ɗan yazo babu rai, shi ne amfani da kuɗin wallahi.
Kai duk lokacin da za ka kuɗi sai ka girgiri wata ƙarya. Allah ya ɗora yadda ka rashin lafiya. Shagon fa kama ake, kayan da ake askin da su komai kama ake biya ake. Kwai in shekara ta yi to da me za a biya in dai ba ka kawowa?
In dai magana da na faɗa ma ƙarya ne, Allah ya ɗora mata.
Allah next month in dai ka zo ka kawo kuɗi ka yanke wani abu ko na rantse da Allah sai an rufe shagonka.
Allah da shi ne na ƙarshe, ba za a kuma ba.
Ungo. Je ka saka a banki. Ai kana da banki, sai ka saka a banki.
Ai to ka irga.
Je ka sa a banki. Kai Allah next month in dai ka kawo kuɗi babu, wallahi tallahi sai ka cika. Da me za a riƙa biyan kuɗin shagon kowa ne ko kyauta ake ba mu? Wa alaikum assalam. Sanda zuwa. Wa alaikum assalam. Sanda zuwa jiya. Yawa, ina yini?
Ina yini?
Ni da lafiya na.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya aiki?
Wallahi da godiya. Ah, sanda zuwa.
Ai na sha zuwa wurin nan ina ta neman ka, Allah bai sa mun haɗu ba sai yau.
Wallahi mata ta ce ba ta da lafiya, to shine nake zuwa kowane lokaci asibiti.
Ayya, to Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Dama yaro ne na kawo maka shi.
Eh.
Ya ƙi karatu, ya ƙi sana'a. Duk wani abu da zan yi masa na yi iya ƙoƙarina amma abin ya gagara. So na san kana koyar da aski, sai na ce to bari in kawo shi gurinka da Allah a taimaka min.
To insha Allah ba matsala.
Sai an taimaka mana, maraya ne, mahaifinsa ya rasu. Mahaifinsa da ya rasu a sanadin irin wannan rayuwar ya rasa rayuwarsa.
Wannan abin ya ɗauka ya sa wa zuciyar shi, ya tashi da niyyar shi sai ya ɗau fansa.
Salam. Kai ka ina yau babar ka biyayya. Kai ma taron za ka girma ka haifa. So kace kai ma yan gasi ma haka. Yanzu kafin a ko akwai zan haɗa shi da yaran za su koya mai. So lokacin da ya koya, tun da shi yaro ne ba a bar shi shi kaɗai ba, akwai manya da za a haɗa shi da shi. Amma kafin nan makaranta za a mayar da shi. In ya je makaranta, in ya dace ya zo nan askin shagon insha Allah.
To na gode sosai. Allah ya albarka. Na gode. Yauwa.
Tashi. Ba komai. Zauna. Cire wannan abin nauyinka.
Shi ma wannan ɗana ne. Ɗana ne wannan.
Amma ta yaya na zama ɗanki?
To idan kai ba ɗanta ba ne, ya aka yi ka zama Sunusi Sale Maƙeri to?
Idan ke kika haife ni, ta yaya ban rayu da ke ba?
Lokacin Mai Tatsi ne mun je haihuwa asibiti. Lafiya. Ki ciwo. Shiru shiru. Shiru shiru shiru. Eh, ba lafiya. Na ta fama da zazzaɓi. Ha ba baiwa Allah. Lafiya kike yin kuka haka?
Ni ba wai ciwon ne ya ɗaga min hankali ba. Sau biyar kenan ina samun rabo yana zubewa. Ban san ya haka haka ba.
Allah sarki. To ki yi haƙuri. Allah ya baki na aike. Kin ji? Ki yi haƙuri. Akwai ƙanwata Furera da Mai Tatsine ya saka yaransa su kamo ta. Shi ne suka biyo ta har asibitin da muka je.
Wallahi wa inna menene?
Waye?
Menene? Kashe mu! Kashe mu! Waye? Waye?
Bar wajen nan, bar wajen nan. Tashi, ba mu da lokaci. Ku je kawai, ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Bar wajen nan, ba mu da lokaci.
Mijina, mahaifinku, Sale Maƙeri, ɗan doka ne, a nan dai suka kashe shi. Suka tarwatsa mu garin gudun ceton rai, a nan na yadda kai. Bayan sun tafi sai na dawo domin in ɗauke ka. Sai na tarar babu kowa a wurin. Mu ban same ka ba. A wannan rana aka kashe mahaifinku. Na ɗauki ɗan uwanka na kai shi wani wuri na ɓoye shi da zumma in dawo kai ma in ɗauke ka. Ina dawowa sai na iske baka wurin. Na rasa inda zan sa kaina. Ba inda ban shiga neman ka ba. Da inda ya kamata in je na je. Ban gan ka ba.
To ni gaba ɗaya ni abin da ban fahimta ba, inda nake so na gane. To shi ina Sunusi Sale Maƙerin yake?
Ni ma ban san shi ba, amma na haɗu da gawarsa ne a ranar da na gudu daga kurkuku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tun daga wannan ranar, bayan na shiga aikin ɗan sanda, na bibiyi yadda za a yi in san yadda aka yi da gawansa. Sai na gano cewa waɗanda suka biyo ni daga gidan kurkuku sun ɗauki gawan shi sun kai mutuware a tunanin cewa ni ne na mutu.
Sanda. Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na ba da maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu karasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine Center. Cibiyar da ta shahara wajen bijiro muku da ingantattun magunguna domin magance matsaloli da suka addabi al'umma na yau da kullum. Wannan cibiya tamu ta shahara wajen magance matsaloli irin na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon hanta, ko matsala na rashin aihuwa, ko ana samun ciki yana lalacewa. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ba da magungunan dukkanin waɗannan matsaloli insha Allah. Wannan cibiya ta yi fice wajen bijiro da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ya shahara wajen magance dukkanin wata cuta da istimna'i ya haifar wa mutum, ma'ana wasa da gaban ka don ka biya buƙata. Matsalar da ke haifar da kankantar gaba ko rashin sha'awa ko kuma saurin inzali ko rashin ƙarfi ko kuma rashin aihuwa baki ɗaya, ko ya tsinke maka mani ko ƙarancin ruwan mani. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine ne. An shirya shi ne, an samar da shi tsaf domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura. Masu fama da matsala na ciwon sanyi na mara, ko maza ko mata, kowanne irin ciwon sanyi ko mai daɗewa shi, wannan cibiya tana da magani. A cikin garin Dosso mun buɗe muku sabon ofishi a nan kusa da gidan Salma ɗan Rani. Idan ka yi gaba, a nan ofishinmu na Doso yake. Insha Allah za a same mu a kowane lokaci.
Ciwon ƙoda, ciwon sikila, ciwon hawan jini da ciwon suka.
Magungunan da ya shafi dukkan lalurorin mata kowane iri.
Muna da tsari na ma'aurata ko kuma waɗanda suke fama da larura ta rashin haihuwa. Ana samun sauƙi cikin ikon Allah.
Cibiyar Annur Islamic Center suna ba da magungunansu da izinin Ubangiji cikin ƙanƙanin lokaci.
Annur Islamic Medicine bata fito ba sai da ta shirya tsaf domin fafatawa da cututtukan da suke damun ku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya gane magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabci ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska, duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara, duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ban ga wannan bayanin ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na bakin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah inda na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsalar ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah.
Da ba ke ce kika faɗa min da kanki, kika faɗa min cewa ke ba mahaifiyata ba ce, kowa zai faɗa min ba zan taɓa yadda da shi ba.
A gabana suka kashe mahaifinka. Sun bi mahaifiyarka, ba ni da tabbacin tana raye ko ta rasu. Ni kuma na ɗau alƙawari ba zan taɓa barin ka kai maraici ba. Na san cewa baka da gado na. Don haka na fitar da wasu abubuwa daga cikin dukiyata. Na tattara 'yan uwana na tabbatar musu da cewa na baka halak malak. Wannan ita ce mahaifiyarka.
Yanzu shi jami'in namu ya rasu kenan.
Allah ya masa rasuwa.
Yawa, yallaɓai. Ga shi saƙo ya shigo yanzu, suka ce gawar yanzu ake fito da ita daga mutuwa rama gawar tasa.
Ok. Na ji yadda ka zama ɗan sanda na bogi. Amma ta yaya aka yi ka koya aikin ɗan sanda haka? Har ka kake da skills na kama masu laifi manyan 'yan ta'adda irin wayannan.
A rayuwata na taso ba ni da abin da nake so na zama a rayuwata kamar ɗan sanda. Wannan dalilin yasa duk lokacin da na ji an buɗe ƙofar ɗaukan sababbin 'yan sanda nake zuwa in cike takardu, kuma wasu lokutan har training ɗin ana yi da ni.
Amma daga ƙarshe sai a disqualifying ɗina. Kuma duk wani abu da ake yi, ina yin ƙoƙari fiye da waɗanda ba su cancanta ba. Amma su saboda suna da ɗaurin gindi, suna ba da cin hanci da rashawa, sai su tsallake. Aƙalla ya kai sau 20 ina shiga jarabawar 'yan sanda da kuma training, amma ban taɓa tsallakewa ba.
Amma me ya kai ka gidan yari har ka samu ka sukuto daga gidan yari ka tsinci shi ainihin jami'in?
Akwai wani ACP da na kai wa ƙorafi akan abubuwan da yake faruwa da ni idan na shiga da aikin neman ɗan sanda. Sai karɓi ƙorafina kuma ya gwada ne tabbatar da cewa ina da skill fiye da waɗanda ma suke cikin aikin 'yan sanda. Sai ya amfani da damarsa wajen saka ni ayyuka domin biyan buƙatarsa. Wata rana ya haɗa ni da yaransa fita wani mission domin mu kamo wasu kidnappers.
Ranka ya daɗe.
Na.
Wannan su ne je sunayen mutanen da za ka ɗauka aiki. Na farko akwai Kabiru Umar, akwai Kabiru Ali. Na uku shine Sultan.
Yes.
Barka da yamma. Wannan operation ɗin da muka zo ne, to akwai wanda muka tarar ya taimaka mana wajen kama su. Amma ya ce mutumin ka ne, wai kai yake wa aiki?
Me ya sunansa?
Sunansa Sultan Hamza.
No, ba ni da wani mutum Sultan Hamza. Ya ce muku shi ɗan sanda ne?
No, ba ɗan sanda ba ne. Ya ce shi undercover agent ɗinka.
Wani irin undercover agent zan tura mutumin da ba ɗan sanda ba? Kai, ni ba ni da wani suna da na sani makamancin wannan. Ok? Kar ku sake zuwa min da magana irin wannan. Idan kuma kuka sake mun magana irin wannan, za ku yi ta aikin ku.
Sorry sir. Kai, ku haɗa hadda shi.
Waye da uku?
Sultan Hamza.
Soke sunan Sultan. Replacing sunansu da wannan.
Okay, sir.
Ka je ku buga sabon list ku kawo min yanzu, sai na sa hannu ku aika.
Okay, sir. Thank you, sir. Allah ya ƙaro kwado.
Yes, hello. Oh, okay.
Kullum mahaifiyata idan tana min nasiha, tana faɗa min cewa kada in zalunci wani ɗan adam, kada in je in shiga abin da babu ruwana, kada kuma in bi hanyar da bata dace ba, sannan kada in yadda a hukunta ni da laifin da ba ni na aikata ba. Wannan dalilin ne yasa da aka ɗaure ni ba tare da hakkina ba, ba tare da laifina ba, ina samun hanya sai na tsere.
Tabbas akwai gurɓatattun mutane a kowane fanni. Lalle kai jajirtacce ne. Bai kamata a ce hukuma ta yi asarar mutum irin ka ba. Ni zan yi sanadiyar ka zama ɗan sanda na gaskiya.
Why are you following this motherfucker? Wow. I don't know that you are beautiful. Sai da na ga kin saka kayan mata tukunna har na gane cewa ma kyanki duk ya bayyana a jikinki.
Jimo, kar ka kuskura ka taɓa jikina. Wallahi azim idan ka taɓa jikina zai zama na abu na ƙarshe da zaka taɓa a rayuwarka.
Ah! Whether you like or not, today you will be my wife. I must marry you. Yes! Why? Why? Why are you following this motherfucker?
Zan yi komai a kanki, kawai kowa ya barki, zama madubinki, komai ina yi domin ki. Sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai kishinki ne, sanda masoyinki ne. Oh, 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 oh. Zan yi komai a kanki, kawai kowa ya barki, zama madubinki, komai ina yi domin ki. Sanda masoyinki ne, sanda mai ƙaunarki ne, sanda mai kishinki ne, sanda masoyinki ne.
Hello? Hello, Sanda? Ga Jimo nan sun zo muna tsaye da su Momiyo. Sun zo sun tarwatsa mu sun tafi da Momiyo.
Kaga ta ƙi cin abincin kuma fruit ɗin ma ta ƙi sha.
Auta?
Na'am, Daddy.
Kin ƙi cin komai.
Daddy, Rufaida nake so.
Ina kika san Rufaida?
A Instagram, Daddy. Ka san Abale?
Na san Abale, jarumina ne.
Ai Daddy, ina following kin shi kuma shine ambassador kin su. Yana musu talla. Ka gan shi nan?
Na gan shi, ta yi ma jarumina ne.
Umma, da gaske kai ne?
Ya, ne ne. Ai ina kai wa masoyana ziyara a ko ina suke, especially ma ki da aka ci ba abin da kika faso sama da Rufaida, kuma you know I'm the ambassador. Ya ci kari.
Barka da yamma.
Sauke musu. And this is called a pizza and it belongs to you.
Akwai irin namu?
Ya ci ai da kalan nau. To shuga. Ya ajiya duka.
Ni ma ai ga na.
Na bar ku lafiya.
Kamfanin Rufaida Drinks sun to muku da wani sabon tsari mai suna franchise. Franchise wani tsari ne da Rufaida Drinks da duk wasu abubuwa da Rufaida suke yi za su iya zuwa gare ku kai tsaye a ko ina kake a faɗin duniya. Ga masu buƙatar zama ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinmu da za su yi wannan tsari, za su iya tuntuɓar mu. Sannan nan ba da daɗewa ba kamfanin Rufaida za su buɗe branches a dukkanin waɗannan ƙasashen da muke makwabtaka da su.
Rufaida Drinks, ɗanɗanon da babu kamarsa. Inda rabbana. Ba wala. Inda Rufaida. Akwai gadu. Ai mazuba.
Ya na ganka kawo wani kile?
To me sabo a ciki?
Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni, Allah ya tsina. Na shafa na Sakira, na shafa na Tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne, dan ammi?
To me abun wala shiga ciki in gaya masu.
Da ɗan adam mu zuba.
Dar. To ka ga sirrin nan, wannan shine Abala Soap. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine Abala Olive. Akai ake shafa, in ka kula kai na za ga yana sheki, yana ƙyalli, yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa.
Ina nawa?
Gashi na baka.
Sabalu ma Yanzu na ji magana.
ba da malulai. Ja mu tafi, ja mu tafi. Wannan shine na ce ka gidan leda, nan kuma na sabuwar Abuja. Alaikum assalam. Zi. Lafiya ƙalau.
Yallaɓai, na kalala ne wannan?
Shi ne wala.
Naga yayi wani kyau abin shi.
Ai mutumin yawon ku ya haɗu da Abala Soap.
Gaskiya baby, na dawo yanzu ina ciki.
Saboda kin gana an ku da Abala Soap zaki man wanda nake yawo busu busu kanka bani sabulun in wanke ko kula da ki yi.
Sabulu ne ga kamshi, ga kumfa, ga kuma magance yawancin skin borne disease, cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda Soap, kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri. Masu buƙatar sari ko ɗaiɗai, ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano, kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari. Sai masu buƙatar sari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan, ku kolo mu a lambobin waya kamar haka.